Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Shi Nake So, wanda marubuciya Mummy Minal ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Falak, wai me ke damun ki ne? Tun da kika dawo na ga fa ba kya cikin nutsuwarki, shin akwai wani abu ne ko har yanzu soyayyar David ce ke wahalar da ke ne? A'a anty, ni ai tuni na mance da shi domin na yi wa kaina alƙawarin ba zan sake aure ba. Zan rabu da duk soyayyar wani ɗa namiji, kawai dai zan tsaya ne in raini ‘yata Umma Salma. A'a Falak, maganar ba za ki sake aure ba bata taso ba. Ina so in miki albishir da cewa Barista David Adewale ya musulunta da shi da mahaifinsa da kuma matarsa. Mahaifiyarsa ce kawai bata musulunta ba yanzu, kin ga kenan akwai aure a tsakaninku. Tashi tsaye Falak ta yi ta ce, ki yi haƙuri anty, ban jin zan iya sake aure a rayuwata domin ba na so yarinyata ta yi rayuwar agolanci. Kawai dai tunanin gida ne yake damuna, ina so in ga innata da babana har ma da Baba Malam. Shi kenan Falak, na yi miki alƙawari kin kusa komawa gida kwanan nan, amma kafin nan sai kin fara aikinki na shari'a tukunna domin taimakon al'umma. Bayan ma talakawa Falak, ina so ki riƙe aikinki da gaskiya da amana, kuma na san za ki yi hakan, dalili kuwa kina da ilimin addini. Saboda haka jibi Monday zan je babbar kotun da ke nan Abuja in cike miki komai. Ina so ki fara aiki ne a cikin sati na gaba domin akwai shari'u da yawa amma ba lauyoyin ƙwarai. Domin kuwa shi ma lauya Al'amin Abubakar da ƙasa ke ji da shi a yanzu so yake ya aje aiki saboda damuwa da ta yi masa yawa. Saboda haka ina so ki maye gurbinsa Falak. Bayan sati ɗaya, Barista Al'amin ne yake sanye cikin shigarsa ta manyan lauyoyi, matarsa Aisha ce ta kawo masa turare. Ta duƙa har ƙasa ta ba shi ya karɓa ya feshe jikinsa da shi. Ita kuwa tana sanye da hijabi dogo har ƙasa, idanunta ya kumbura, alamun ta yi kuka ta ƙoshi. Kallonta Al'amin ne ya ce, ki yi haƙuri Aisha, haƙiƙa na zama mugun miji a gare ki. Yau shekara 2 kenan da aurenmu amma na kasa ba ki haƙƙinki da ya rataya a kaina. Ina tsoron Allah ya tuhume ni da haƙƙinki, saboda haka ki shirya, yau ɗin nan zan nuna miki cewa ni ma namiji ne. Ya ƙarasa faɗa tare da haɗe bakinsu. Abin da Aisha wato Fadilisha ta daɗe tana jira a rayuwarta. Don haka sai da ta kusan sumewa don daɗi. Ji ta yi kamar kar Al'amin ɗin ya daina abin da yake mata. Sai da ya gaji don kanshi sannan ya ƙyale ta ya fice gidan cikin sauri. Ita ko hamdala ta shiga yi a zuciyarta. Tana bin sa da addu'ar a dawo lafiya. Falak ce sanye cikin atamfa super holland mai ratsin pink da light green, wanda fuska ta yi fayau da ita sai walwali take duk da bata yi kwalliya ba. Farar powder kawai ta shafa a fuskarta, ga wani ɗaurin ɗankwali da ta ɗana a kanta ya yi mata ras da shi. Farin mayafi ta yafa ta rataye rigarsu ta lauyoyi a kafaɗarta, ta ɗauki handbag ɗinta fara tare da farin shoe. Ta fito harabar gidan, direba na ganin ta ya taso ya buɗe mata mota ta shige, shi ma ya ja suka tafi. Har cikin court ɗin direba ɗin ya shiga da ita sannan ya yi fakin, ta fito tare da sanya rigarta ta lauyoyi. Ta ɗaura hular a saman kanta da sauri ta shige domin kuwa ta ɗan zo a makare. Bayan kowa ya hallara ne alƙali ce ta yi magana ta ce, muna buƙatar lauyan wanda ake ƙara da kuma lauyan wanda yake kare mai ƙara mai kawo ƙara. Ba kowa ba ce wannan alƙalin face Anty Hauwa, wato Judge Hauwa Shehu Potiskum. Barista Al'amin ne ya tashi ya ce, ya mai shari'a, ni sunana Barista Al'amin Abubakar, ni ne mai kare wanda yake ƙara. Kuma ni lauya ne mai zaman kansa. Na gode ya mai shari'a. Sannan ya koma ya zauna dam. Falak ta ji ƙirjinta ya buga, zuciyarta tana gudu da sauri da sauri domin ganin David da ta yi. Tashi Falak ta yi cikin juriya ta ce, ya mai shari'a, ni sunana Barista Safiya Muktar, ni ce mai kare wacce ta kawo ƙara kuma ni lauya ce mai zaman kanta. Shi ma dai Al'amin a nashi ɓangaren kamar yadda Falak ta ji haka shi ma ya ji. Rubuce-rubuce Anty Hauwa ta yi sannan ta dube su ta ce, za ku iya fara aikinku. Falak ce ta dubi matashiyar yarinyar da ke tsaye a cikin 'yar kanta.
Sannan ta ce, shin ko kotu za ta san sunanki da kuma dalilinki na maka mahaifinki a kotu? Ni sunana Fatima Ibrahim, muna zaune ne a unguwar Nyanya da ke nan Abuja. Dalilin yin ƙarar mahaifina kuwa shi ne asalinmu mu talakawa ne, ba mu da cin yau bare na gobe. To akwai yaron da mahaifina ke riƙo. Ɗan yayansa da ya rasu. Ɗan yayansa da ya rasu tun ba a haife ni ba yake hannun mahaifina har aka haife ni. Ya sha wahala sosai a rayuwarsa don ganin ya inganta rayuwata. Ya yi dako, ya yi wankau, ya yi duk wani aikin ƙarfi don ya ba mu abinci da ni da iyayena, har jinin jikinsa ya ɗiba ya siyar duk don ya biya min kuɗin makaranta. Sai da ya gama shuka fulawa ta yi fure mai kyau, shi ne daga baya wani matashin mai kuɗi marar mutunci ya bayyana a cikin garin Abuja yake da zama, ya ce yana so na. A lokacin sati 2 ya rage aurena da yayana Abdulrahman. Domin da son sa na tashi a rayuwata, shi ma kuma yana so na, har ya nemi aurena gurin iyayenmu suka ba shi. Shi ne da Kamal Miloniya ya bayyana a matsayin yana so na, suka ce sun fasa aurena da ya Abdulrahman. Wanda sanadin hakan yayana ya kamu da ciwon zuciya, amma ba su ji tausayinsa ba. Suka ɗaura aurena da Kamal. Shi ne a safiyar auren na gudu har na samu na kawo su ƙara wannan kotu mai albarka. Saboda haka ina so kotu ta ƙwato min haƙƙina da kuma na masoyina Kamal. Barista Falak ce ta yi gyaran murya jikinta na rawa ta ce, ina so wannan kotu mai gaskiya ta yi duba da lamarin Fatima da ta yanke hukunci cikin gaggawa, domin kuwa wannan shari'ar ba ta buƙatar dogon bincike. Injection, ya mai shari'a. Ya barista Safiya take nema ta tauye haƙƙin wanda ake ƙara. Saboda haka dole ne a tabbatar da gaskiyar lamarin wacce take ƙara ta hanyar yin tambayoyi ga wanda ake tuhuma. Ya mai shari'a. Rubuce-rubuce Judge Hauwa ta yi sannan ta dubi Al'amin ta ce, an baka dama ka yi wa wanda ake tuhuma duk wata tambaya da za ka iya. Na gode, ya mai shari'a. Sannan barista Al'amin ya yi murmushi ya juya ya kalli babban mutumin da ke tsare a cikin kanta a can gefe. Cikin ƙwarewa barista Al'amin ya ce, kotu tana son ta san sunanka da kuma dalilinka na aura wa ɗiyarka wanda ba ta so, alhalin tana da wanda take so. Ni sunana Malam Ibrahim, ina zaune ne a unguwar Nyanya da ke nan Abuja. Ina da ‘yata ɗaya da na haifa Fatima, sai yaron da nake riƙo mai suna Abdulrahman. Wanda suka tashi cikin son junansu shi da ‘yata Fatima, wanda har maganar aure ta shiga tsakani har mun sa musu rana. Amma daga baya da na lura Abdulrahman ya canza hali sai na janye maganar aurensu. Na maida shi kan kamalin wani yaro, wato Kamal Miloniya. Kallonsa barista Al'amin ya da kyau ya ce, ka yi wa kotu bayanin da za ta fahimce ka. Me kake nufi da yaron ya canza hali? I to, a da yana da halin ƙwarai, ga shi nagartaccen yaro. Ya taimake mu da dama, amma ko da ya nemi auren ‘yar uwarsa ya samu, shi ne fa kafin auren ya tsiro da mugayen halaye marasa kyau. Wane irin halaye kenan? Sata yake yi ko shaye-shaye? Injunction, ya mai shari'a. Ya kamata barista Al'amin ya san irin tambayoyin da zai dinga fitowa a bakinsa, ba wai zaton wanda aka zalunta ba da miyagun kalmomi. A kiyaye, barista Al'amin. Na gode, mai shari'a. Haka aka ci gaba da gwabzawa tsakanin Falak da Al'amin yayin da kotu ta nemi ganin Abdulrahman ta ji ta bakinsa. Sannan shi ma Kamal ya fita kotu ta ji ta bakinsa. Ƙarshe dai kotu ta ɗage ƙara a kan sai 10 ga sabon wata su dawo. Suna fita daga kotun Al'amin ya sa a bi masa bayan Falak a ga a wace unguwa take da kuma gidan da take. Haka kuwa direba ɗin Al'amin ya bi bayan Falak ya ga har gidan da ta shiga sannan ya juya. Falak kuwa tana shiga cikin gidan kai tsaye ɗakin da ta wuce ta watsa ruwa sannan ta haye gadonta. Tana haki. Wani zazzaɓi ne ta ji ya rufe ta, blanket ta ja ta rufe jikinta da shi. Tana karkarwa. Hawaye ne ta ji ya fara zubo mata a idonta. A zuciyarta kuwa tunanin shari'ar da suka yi yau take yi. Lallai rayuwar Fatima da yayanta ta yi shigen tata rayuwar ce. Amma kuma ita Fatima ba ta yi wa yayanta butulci ba, ta riƙe soyayyarsa. Ba ta so wani bayan shi ba face ita da ta so arne fiye da ɗan uwanta musulmi kuma jininta. Sosai Falak take kuka.
Jikinta yana karkarwa, wai ita kam ya za ta yi ne? Shin ma me yasa ba ta haƙura da auren ya Saifu ta zauna ba? Ko da kuwa son David zai kashe ta. Wai shin ma me yasa ta baro gida ne ta fito, me yasa? Ji ta kanta ya sara mata, rintse ido ta yi a fili ta ce, lallai dole ne na koma gida. Zan koma in rungumi ya Saifu a matsayin mijina. Ko da kuwa son Al'amin zai yi min illa. Dafe ƙirjinta ta yi tana jin wani irin son Al'amin na fusgarta, amma ta danne tana kuka. Tana cewa, ka yi haƙuri ya Saifu. Haƙiƙa ban maka adalci ba, kuma zan dawo zuwa gare ka uban ‘yata. Zan danne zuciyata in rayu da kai. Ashe ni a da hauka nake yi, yau na ga ƙaunar gaskiya tsakanin Fatima da ɗan uwanta Abdulrahman. Falak na cikin wannan halin Anty Hauwa ta shigo ta same ta, yaye bargon da Falak ke rufe da shi ta yi. Tana cewa, lafiya Falak, me ya same ki? Cikin kuka Falak ta ce, anty, lokaci ya yi da zan koma na rungumi mijina Saifu da iyayena suka zaɓar min. Ko da kuwa hakan zai sa in rasa raina. A'a Falak, ba za ki rasa rayuwarki ba Falak. Na san wannan shari'ar ce ta su Fatima ta sa kika tuna wani abu da kika manta. Shi kenan Falak, ki fara shiri, za ki koma gida kwanan nan daga zarar an kammala shari'ar da muke yi a kotu. Haka Anty Hauwa ta ba wa Falak magani ta sha, sannan ta ci gaba da rarrashin Falak. Al'amin kuwa tun da ya koma gida ya kasa yin komai, ya kwanta yana murmushi. Aisha ce ta zo ta zauna a kusa da shi ta ce, honey, tun ɗazun fa nake maka magana, ka tashi ka kwanta, ka tashi ka watsa ruwa ka yi lunch, amma ka ƙi. Wai me ke faruwa ne na ga yau kana cikin farin ciki? Murmushi Al'amin ya yi sannan ya ce, Aisha, yau ina cikin farin ciki domin kuwa yanzun na gano inda masoyiyata Falak take. Dam ta ji gabanta ya faɗi, amma ta daure ta ce, da gaske? Gaskiya na ji daɗi, yanzu tana cikin garin Abuja ne ko ya? I Aisha, tana cikin garin nan, kuma ashe ita ma aikinmu ɗaya. Saboda haka zan nemi aurenta kwanan nan. Shi kenan wani Allah ya baka sa'ar samunta. Ta tashi a gurin tana hawaye, shi ko Al'amin murmushi ya ce, ba za ki taɓa gane irin son da nake wa Falak ba Aisha. Amma mallakarta a gare ni, ke ma alkhairi ce a gare ni. Bayan kwana 2, shiryawa Al'amin ne ya nufi gidan Anty Hauwa da ke unguwar Maitama, har falon baƙi Anty Hauwa ta sa aka kai shi, sannan ta je suka gaisa. Nan yake sanar mata Falak ya zo nema. Anty Hauwa kuwa na komawa ta turo masa Falak, wanda da ƙyar ta samu Falak ta yarda ta taho gurinsa. Da sallama Falak ta shiga falon tana sanye cikin jallabiya baƙa. Ta yafa mayafin jallabiyar a kanta, fuskarta kuwa sai sheƙi take yi. Duk da ba ta yi ko make-up ba. Amsa mata sallamar Al'amin ne tare da tashi ya fuskance ta yana murmushi. Ƙure ta yi da ido ya ce, Falak, me yasa za ki guje min a lokacin da nake buƙatar ki? Falak, ina son ki. Falak, tun daga ranar da muka fara cin karo da junanmu a airport har zuwa yau, don Allah ki aure ni, domin idan ba ki aure ni ba rayuwata tana cikin wani hali. Please Falak. A'a Barista Al'amin, ka yi haƙuri, ina da miji uban ‘yata. Yanzun haka gare shi zan koma mu rungumi ‘yarmu. Na sani Falak, mijinki ba kowa ba ne face Saifu, kuma kar ki manta ƙiyayyar da kika nuna wa Saifu a kaina har ta kai da sakin da ya miki, duk na samu labarin komai Falak. Ta yaya kenan Al'amin? Ni ban ƙi ɗan uwana ba saboda kai ba Al'amin. Falak ta ƙarasa maganar tana kuka. Safiya kenan. Shi Allah haka yake lamarinsa ta inda ba ma tsammani. Nan ya kwashe labarin komai na zuwansa danginta ya sanar mata. Sannan ya duƙa a gabanta ya ce, please Falak, don Allah ki aure ni, ni na fi ya Saifu buƙatar ki. Yau tsawon shekaru 3 kenan ina tare da Aisha, amma har zuwa yanzu na kasa ba ta farin ciki Falak. Kuma duk saboda ina son da nake, irin son da nake miki ne Falak. Falak kuwa ta gudu ta juya ta fice a ɗakin ta nufi sashinsu. Ta haye sama ta wuce mom da baby Umma a falo. Kan gadon ɗakinta ta faɗa tana kuka mai cin rai, tabbas idan ta ce ba ta son Al'amin ta yi ƙarya. Domin yana da qualities ɗin da take so a gurin ɗa namiji, kuma ya Saifu ma yana da shi. Kawai a shekarun baya ma yarinta ce ta sa ta gudun ɗan uwanta, amma yanzu tabbas za ta koma gare shi. Wata zuciyar ce ta ce, Allah ya sa ba ki makara ba. Shi kuwa Al'amin bayan yi wa Anty Hauwa sallama, nan ya ga Umma Salma, ai kuwa ya ji yarinyar ta shiga ransa sosai.
Nan ya ta mata wasa tare da bata alheri, sannan ya tafi a kan zai dawo. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.